Ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na huɗu. Ihu sai am ke yi sosai, ta kankame kan Hajjiya Nafisa akan kar a tashe ta, bacci take yi ba mutuwa ta yi ba. Da ƙyar matan suke ɓamɓare hannunta daga kan gawar Hajiya Nafisa. Sai am kuwa ta hau birgima a ƙasa, gwanin ban tausayi. Matar Alhaji Nazir, makwacin su Alhaji Nazifi ce. Ta fara ankara da halin da Sama take ciki. Don ƙirjinta sama yake sosai. Salatin da ta yi da ƙarfi ne ya sa suka juyo suka kalli inda Sama take. A kwance cikin mawuyacin hali. Sahiba hannu ta ɗora aka. Tana ta shiga uku ta lalace. Da sauri 'yan sandan suka umarci matan da a saka Sama a mota. Ita ma tana buƙatar taimakon gaggawa. Mata biyu ne suka kinkimi Sama suka yi waje da ita, inda ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ɗauko wani zani da ya gani akan ƙofa ya rufe Hajiya Nafisa. Kafin ya maida hankalinsa kan Safina da Suhaima da ke zaune a kusa da gawar Hajiya Nafisa, sai shesheƙen kuka suke yi. Suna jiyo muryar Sai'am da aka kulle ta a dressing room. Tana su buɗe mata, su buɗe mata ita mominta bata mutu ba. Da ƙyar Suhaima ta iya ba su labarin duk abin da ya faru. Sannan ɗaya ɗan sandan kuma yana yin recording. Ɗayan kuma yana rubuta statement ɗin bayanan nata. Ƙarfe 8 daidai 'yan uwan abokan arziki suka ringa tururuwa cikin gidan suna koke-koke. Familin Hajiya Nafisa gaba ɗaya sai da suka zo ciki kuwa, har da mahaifinta da mahaifiyarta. Suna shigowa su Suhaima suka fashe da mugun kuka. Safina ta miƙe da gudu ta je ta rungume Hajiyar su Nafisa. Don tamkar an tsaga kara saboda kamanninsu ɗaya da Hajiya Nafisa. Bambancin kawai ita Hajiyar su Nafisa ta tsufa. A gaban gawan Hajiya Nafisa ta tsuguna a hankali. Ta yaye zanin da aka rufe mata fuska da shi. Rinsa idonta ta yi da ƙarfi da ta ga yadda jini ya wanke fuskarta. Fuskarta ta kumbura ta yi suntum. Girgiza kai kawai take, hawaye na gudu a fuskarta. A hankali ta mai da zanin ta rufe. Ta fara magana cikin wani irin yanayi tana, "Nafisa, ba zan taɓa yafewa wanda ya kashe ki ba. A matsayina na mahaifiyarki, zan ta addu'a Allah ya tarwatsa rayuwar wanda ya kashe ki. Shi da kwanciyar hankali a duniya sai dai a lahira." Kuka take yi sosai wanda ya sa duk wanda yake falon kuka. Mahaifin Hajiya Nafisa kuwa yana daga nesa ya kura gawar Hajiya Nafisa ido. Jikinsa sai rawa yake yi yana tuno shekaran jiya da ta zo gida tana ta abubuwa haka, kamar na bankwana. Sau uku tana fita ta dawo. Idan suka tambaye ta mai ta dawo yi, sai ta yi murmushi ta ce, ta dawo ne ta yi musu sallama, ashe sallamar ƙarshe take musu, ashe tafiyar da ba za a dawo ba kenan. Alhaji Mamman fashewa ya yi da kuka, yana, "Ya Allah, ka tona wa waɗannan azzaluman asiri. Allah ka hana su zaman lafiya a gidan duniya. Allah ka wulaƙanta su, Allah ka ɗaiɗaita su." Kuka Alhaji Mamman ke yi sosai. A hankali mazan suka fara miƙewa suna barin falon, don za a yi wa Hajiya Nafisa wanka. A suturce ta, a kai ta gidanta na gaskiya. Ciki kuwa sai am gajiya ta yi da buga ƙofar, ta sulale tana, "Momi, ki tashi ki ce baki mutu ba. Bacci kike, bacci ne ya ɗauke ki." A haka ta yi ta sumbatinta tana kuka. A ƙarshe ta koma tana sauke ajiyar zuciya. A hankali wani irin bacci ya yi awon gaba da ita. Ko minti 5 ba ta yi ba da bacci, ta yi mafarkin yadda take kwance. Hajiya Nafisa ta buɗe ƙofar ɗakin. Ta shigo fuskar ta ɗauke da wani murmushi, exactly kayan da ta sa ne a jikinta. Har da hular net ɗin nan. Zumbur sai am ta miƙe. Tana nuna ta da hannu tare da cewa, "Mami, dama baki mutu ba? Haba, ni na san mafarki nake yi, ba mutuwa kika yi ba." Murmushin da Hajiya Nafisa ke yi ne ya juya zuwa bakin ciki. Ta fara magana tana, "Haba sai am, akan me zaki ringa min kuka? Alƙawarin da kika ɗaukan min kenan, kada ki sake ki zubar min da hawaye. Mutuwa riga ce a wuyan kowa. Idan lokacin tafiyar ka yayi, babu makawa sai ka tafi. Don haka ni ma lokacin tafiya na ne yayi.
Addu'ar ku kawai nake buƙata. Haba, Sai Am, kar fa ki manta, ke ce babba, ke ya kamata ki ringa kwantarwa da ƙannenki hankali. Ki zame musu tamkar uwa. Dadinku na cikin wani hali, ki ringa kwantar musu da hankali. Ki zama jajirtacciya. Don Allah Sai Am, idan kun tuna ni ku yi mana addu'a. Kawai kar ku manta, kar ku manta azumin da na ce muku ku rama min. Sai Am da sauri ta ce, "To Momi, wai yaushe za ki dawo? Muna buƙatar ki, Momi." Wani murmushi Hajiya Nafisa ta yi, da ya sa ta masifar kyau. Da haske ta ce, "Sai Am, da kun san inda zan je a yanzu, da biki ce na dawo ba. Da ba ku wahalar da kanku kun zubar da hawayenku ba. Inda zan je ya fiye min inda na bari sau dubu. Don haka ku ci gaba da min addu'a. Sai Am, kina so in yi fushi da ke?" Da sauri Sai Am ta girgiza kanta. Hajiya Nafisa ta ce, "To kar ki ƙara zubar da hawayenki, kar ki ƙara bari ƙannenki su yi kuka. Ko dadinku, maza tashi ki tafi banɗaki, ki je ki yi min addu'a kafin a kai ni makwancina." Duk mafarkin da Sai Am ta yi, bai fi cikin minti 2 ba. Da salati ta miƙe zumbur, tana bin ko'ina da ɗakin da kallo. Gani take kamar ma ido biyu Hajiya Nafisa ta zo mata, ba a mafarki take ba. Maganganun da Hajiya Nafisa ta yi mata sai amsa kowa yake a kunnenta. Da sauri ta nufi ƙofar, ta fara jijjigawa tana cewa a buɗe mata. A daidai lokacin da aka gama yi wa Hajiya Nafisa sutura, aka sa ta a tsakiyar ɗakin. Ganin bugun ƙofar da Sai Am ke yi ya yi yawa ne ya sa aka je aka buɗe mata ƙofar. Da sauri ta fito daga ɗakin har tana tuntuɓe. Cak ta tsaya ta kura makarar da ke tsakiyar ɗakin ido, an lulluɓe Hajiya Nafisa da farin likafani. A hankali ta ringa tafiya har sai da ta ƙaraso gaban makarar. Ta tsuguna a hankali, wasu siraran hawaye suka zubo mata. Da sauri ta ɗauke hawayen da bayan hannunta, ta rintse idonta cikin dakewa da karyar zuciya. Ta fara karanta Suratul Rahman cikin wani irin rawar murya mai ɗauke da kuka. Aya 10 kawai ta iya karantawa, ta fara jero addu'o'i tana yi wa Hajiya Nafisa addu'a. 'Yan ɗakin kuwa sai amin suke cewa. Ganin maza sun fara shigowa za su ɗauki gawar Hajiya Nafisa, ya sa Hajiyar su Nafisa zuwa ta janye Sai Am. Ai kuwa kamar ziga Sai Am aka yi. Da su Safuna tuni suka fashe da wani irin kuka suna kallon makara Hajiya Nafisa da aka yi sama da shi. Kuka suke sosai suna, "Shi kenan, Momi ta tafi." Duk inda ka kai da taurin zuciya sai ka zubar da hawaye. Sai Am kamar ɗauke ruwan sama ta yi sauri ta tsayar da kukan da take yi, ta kamo hannun su Safuna gaba ɗaya ta fara goge musu hawaye tana, "Momi ta ce kar ku sake zubar mata da hawaye idan ba so muke yi ta yi fushi da mu ba. Ta ce mu ringa mata addu'a kawai." To sai Am ne ya ƙara rufe duk waɗanda suke cikin ɗakin nan. Don sun ɗauka duk zafin mutuwar Hajiya Nafisa ya sa Sai Am ta fita hayyacinta. Ba ta san me take cewa ba. Faɗar mutanen da suka sallaci gawar Hajiya Nafisa ba ta bakina ba ne, don sai da aka kashe hanyar motoci suka wuce, don inda makabartar yake da ɗan tazara sosai daga gidan Hajiya Nafisa. A haka aka kai Hajiya Nafisa, dubbannin mutane na yaban halayenta na gari, banda ƙananan yara da har da su aka je binne ta. Suna ta kuka, Hajiya mai raba musu alewa duk ranar Juma'a ta mutu. Idan ka kalli yadda su Sai Am suke zaune waje ɗaya suna jan carbi, hawaye da majina na zubo musu, lokacin da za ka fara hawaye ba za ka sani ba. Ba masa iya amsa gaisuwar da ake musu, ciki kuwa har da saurayin Sai Am da Safuna da za su aura suna ganin halin da su Sai Am suke ciki. Sai gashi hawaye ya zubo musu saboda a daren da Hajiya Nafisa za ta rasu da suka zo zance suka je suka gaishe ta, haka kawai ta yi musu wa'azi da nasiha. Tana kan kujera sanye da hijabi da fararen haƙoran makanta. Sai murmushi take, she is very social and civilized. Tana kan kujera sanye da hijabi da fararen haƙoran makanta, sai murmushi take yi. Don har ga Allah har suka je gida suna yaban halayenta, ashe mutuwa ne take tafi da ita.
Sai cikin dakushasshiyar muryarta ta kalli Suhaima take tambayar ta inda Sama take da Daddy, don duk abin da aka yi ba sani ta yi ba. A nan Safina ke ce mata sun tafi asibiti, Alhaji Nazir ya kai su. Jijjiga kanta kawai ta yi ta miƙe. Aka hau tambayar ta ina za ta je. Cikin muryarta da ba ta fita ta ce, za ta je asibiti ta gano halin da suke ciki. Don tamkar yanzu Hajiya Nafisa ke ce mata, ta kwantar da hankalinta, ta kwantar da dadinsa hankali da ƙannanta. Fawaz saurayinta da sauri ya miƙe ya ce, zai kai ta asibitin. Simon ko kallonsa ba ta yi ba, ta yi waje kamar iska zai ɗauke ta. Wannan kenan. Ogan nasu sai da ya gama sheke ayarsa da Linda, ya fito ya shirya cikin manyan kaya. Kai haka idan ka gan shi za ka ɗauka mutumin arziki ne, don har da su saka hula. Yana fitowa daga ɗakin, Sulaiman suka mimmiƙe har da Akaram da kansa ke bala'in ciwo. Hannunsa a sakale yake a ƙugun Linda. Ya sakar musu wani irin murmushi yana, Kila, Lion, Scorpion, Black, Akaram, ni zan tafi Port Harcourt wajen iyalina. Zan ɗan huta haka kamar na sati 3 kafin mu kuma fita wani operation ɗin. Inda nake tunanin wannan karan Kano muka nufa, don akwai wani Alhaji Buba mai gwalagwalai, yana da bala'in kuɗi. Ina nan ina monitoring ɗinsa. Akwai wata servant ɗinsa, Habiba. Ita nake so na jawo jikina in sakar mata kuɗi. Ta bani details ɗinsa sosai da yanayin gidan immediately. Ina gama samun duk wannan information ɗin a kansa zan kira ku, ku fara shirye-shiryen da ya kamata. Sannan kafin lokacin, idan kuna da wani uzuri za ku iya zuwa ku yi, amma kwana 3 kawai na baku, dukkanku ku dawo. Do I make myself clear? Da sauri dukkansu suka gyaɗa kansu suna, "Yes boss." Da haka ogan nasu ya sa kai ya fice daga falon. Suna take mishi baya, still yana riƙe da ƙugun Linda. Don shi zai yi dropping ɗinta a hanya. Sai da Kila ya saka mishi briefcase ɗin kuɗin shi a bayan boot ɗinsa. Kafin ya ja baya, ogansu kuwa ya ja ƙaton jeep ɗinsa ya bar harabar gidan. Ciki suka koma gaba ɗaya, kowannensu ya fara shirin tafiya uzurinsa kawai. Masu zuwa su duba iyayensu irin su Lion da suka yi wa iyayensu ƙarya akan aiki suke a Abuja. Akwai irin su Black da ke da iyali da su ma suka shirga wa iyalinsu ƙarya akan suna aiki a Abuja. Akaron ya riga su shiryawa gaba ɗaya don ji yake kamar akan ƙaya yake. Kallon su Lion ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi a daidai lokacin da yake rataye jakarsa a kafaɗarsa ya ce, "To ni kun ga tafiyata, zan je na ga parent ɗina da ‘yan uwana, kuma zan kai musu ɗan abin da muka samu. Insha Allahu ba zan wuce sati 3 ba da bas ya ɗibar mana." Dukansu murmushi suka yi, don haka kawai Allah ya haɗa jininsu. Da Akaram shi ya sa ma ko da an fita operation da shi bai yi komai ba, ba sa damuwa. Kila ne ya ce, "Tun da yanzu muna nan, mu ma za mu je mu ga namu iyayen. Akwai ƙanwata ma da za a yi bikinta. Na san suna nan suna zuba ido, don da ni suka dogara, ni ma zan kai musu abin da ya samu." Murmushi kawai Akaram ya yi, zuciyarsa yana tausayin halin da suka jefa kansu. Abin da talauci yana tausayin su. Ranar da asirinsu ya tonu, a saka musu ankwa a hannu. Duk wannan abin da suke yi sai kowa nasu ya sani. Duk rashin aikin yi ne ya jawo wannan. Gashi nan yanzu sun faɗa halaka, ciki kuwa har da rasa imaninsu, tunda ba su ɗauki kisan kai a bakin komai ba. Ɗaya bayan ɗaya ya bi su ya rungume yana ce musu, sai sun dawo nan da kwana 3. Daga haka ya saka kai ya fice daga gidan, da yake ji tamkar prison, bai zai mai ko'ina ba sai headquarter ɗinsu na SS. A gajiye ya karasa ofis ɗin shi, ya dafe kansa da ke sara mishi, har yanzu yana jin ihun su Sama a kunnensa. Ko yaya ya rintsa idonsa sai ya hango abubuwan da suka faru a daren jiya. Haka kawai ya ji ya tsani kansa, yana tuhumar kansa, shi ma da laifin shi a wajen kisan Hajiya Nafisa. Sai yanzu yake mugun da ya sani, da ya ɗauki mataki A lokacin da ya sani da ya harbe su duka, da ya ga yadda Hajiya Nafisa ke faɗi tashi akan ta kare martabar 'ya'yanta. Idan kuma ya tuna kwananta ne ya ƙare, sai ya rage tunanin, sai ya rage ganin laifinsa. A haka ya zauna wajen minti 20 kafin ya iya miƙewa ya shiga ban ɗakin da ke ofis ɗinsa. Ya ɗaura alwala, ya zo ya yi sallar azahar. Yana idarwa ba tare da ya ɓata lokaci ba. Ya nufi ofis ɗin ogansu. Bayan sun gaggaisa kamar yadda suka saba, da tambaye-tambaye, ogansu ya tambaye shi abubuwan da ya ƙara samo musu akan Alhaji Bala. Akaram jiki a sanye ya miƙe masa. ‘Yar ƙaramar kyamara da ke hannunsa, ogansa kuwa ya karɓa a dokance. Cikin minti 5 ya haɗa kyamara da sistem ɗinsa da ke gaban tebul ɗinsa. Tun daga yadda suka shirya za su fita operation ɗin har zuwa yadda suka ɗaura mai gadin gidan Hajiya Nafisa da ya buɗe musu ƙofa. Tagumi ogansu ya yi yana kallon sistem ɗin da ke gabansa, jikinsa sai rawa yake yi. Ya jike da gumi, duk sanyin AC da ke ratsa ofis ɗinsa. Wani irin kaɗawa idonsa ya yi, ya miƙe jikinsa na wani irin kyarma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kawai yake maimaitawa. A hankali ya kalli Akaram da ya dafe kansa da hannu biyu, ƙwalla na zuba a idonsa. Don wani irin zafi yake ji a zuciyarsa da yake jiyo sautin kukan Hajiya Nafisa da su Sai'am. Magana ya fara yi yana, "Akaram, me yasa baka ceci rayuwar matan nan ba? Me yasa baka yi wani abu ba don kar Alhaji Bala ya harbe ta? Tunda nake ganin abubuwa, ban taɓa ganin abin tausayi irin wannan ba. Matan nan ta bani tausayi fiye da tunanin mai tunani. Alhaji Bala ya riɗe yana abubuwa, amma a wannan lokacin ba ma buƙatar wani dama ko shaida. Waɗanda kawai muke da su ma sun ishe mu. Lokaci yayi da ya kamata mutane su san waye Alhaji Bala. Lokaci yayi da ya kamata a ce mutane su san irin sana'ar da yake yi." Rawa jikin shi yake yi sosai, irin sa jajawur. Akram kuwa ko magana ya kasa yi. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Ni kam waye wannan Alhaji Balan? To bari mu ji waye shi. Alhaji Bala haifaffen ɗan Jigawa ne, ƙauyen Kafin Hausa. Su huɗu ne iyayensa suka haifa, dukansu sun taso ne a cikin tsananin talauci, da ƙyar suke cin abinci sau biyu a rana. Tun da Bala ya taso, ya taso da masifar son kuɗi. Dan idan ya zauna da mahaifiyarsa, Saude, haka zai ta bata labarin irin kuɗin da zai yi idan ya girma, da abubuwan da zai mata, da ƙannensa, saboda mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. A haka Alhaji Bala ya taso da mugun son kuɗi, duk da mahaifiyarsu Saude na matuƙar ƙoƙari don ta ga ta sama musu ingantacciyar rayuwa. Alhaji Bala na da shekara 12 ya fara buga-buga, shine noma, shine aikin gini, sharar kwata, duk wani abu da ya san zai shigo masa da kuɗi, yin shi kawai yake yi. A haka rayuwa ta yi ta tafiya, da ƙyar ya gama primary school. Ƙauyensu, inda daga nan ya tattara karatun ya watsar, ya ci gaba da neman kuɗin yana kula da mahaifiyarsa da ƙannensa uku, Sa'idu, Abubakar da Zaidu. A haka Alhaji Bala ya dinga tara kuɗin da yake buga-buga, inda ya tara wajen 5,000 a lokacin kuɗi ne masu daraja da yawa. Shawara ya yi da mahaifiyarsa, Saude, da ta tsufa tukuf, wanda a zahiri ba tsufan ta yi ba, tsabagen talauci ya tsufar da ita. Shawara ta bashi akan ya je birni ya saro shaddodi da atamfuna masu kyau na manya da yara, yanda ba sai an ringa wahalar zuwa birni siya ba. Ai kuwa take ya bi shawararta, don babu inda ake siyarwa a ƙauyen. Ai kuwa cikin sa'a ya saro kayan nan, don kayan ba sa sati ake siye su, har da masu kawo mishi kuɗi ya haɗa musu laifi. A lokacin wata rana ya je birni zai sari kayan, an gama loda mishi kayan a mota kenan zai hau. Ya ji ana ta mishi hon a bayansa. Juyawa ya yi, ya ga wata haɗaɗɗiyar mota, ya haɗi wani irin yawu. Don sai ka isa za ka iya siyan motar. Kafin ya gama ƙarewa motar kallo, aka buɗe ƙofar motar. Aka fito, buhun hannunsa ya wurgar ya tafi da gudu, ya rungume abokinsa Okashat da suka yi primary school tare. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na huɗu.
Ku biyo mu a kashi na 5 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa.